Zargin wani ɗan karota da yin sanadiyar kashe wannan matar a kan titi a cikin wannan dare na ranar Asabar 28 ga watan 6 na shekarar 2025. Kamar yadda idon ku yake gane muku yadda al'amarin ya faru kenan a wannan dare daidai shataletalen Owando, wato shataletalen Kano Club da jihar Kano. Rahotanni sun bayyana cewar tun da farko ɗan karotar ya biyo wata motar kanta ne da take ɗauke da kaya da aka bayyana cewar daga kasuwa take, wanda kuma daga bisani aka yi zargin a daidai wannan guri ya ɗafe ta har ma ya riƙe sitiyari. Daga nan ne kuma direban motar ya rasa control a kanta, ma'ana ya kasa sarrafa ta, ya samu wannan baiwar Allah da wanda suke tare akan babur mai kafa biyu, inda ya bangaje su nan take ta fada ƙarƙashin motar akan titi. Shi kuma wanda yake jan mashin ɗin da mashin ɗin suka yi gefe tare da jin raunuka. Bayan faɗawar ta ne akan titi, tuni mota ta taka har kanta kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Menene sunanka?
Isa Abdullahi.
Daga murya sosai.
Isa Abdullahi.
To nan zaka kalla me ya faru a wannan gurin ma Isa?
Wannan gurin wani mai mota ne kanta da mai mashin lifan.
Na'am.
Shi da matarsa ce ko kanwarsa ko menene shine ban sani ba. Ya taho mai motar nan, sai 'yan karota suka taho, direban sai mai 'yan karota suka sa mai hannu, sai ya tsayawa ya biyo, yana juya yana hawan mota ko juya siyarin ya koya, sai ta faɗo. Matar tana faɗowa sai mai motar ya taka mata kai, kwakwalwarta ta fashi.
Ita matar bayan mashin?
Ita matar bayan mashin.
To mai ɗan karota me ya haɗa shi da masu motar?
To shine dai mu dai muna ina can wajen kara na ga kawai motar ta kaɗa haka ya daki mai mashin ɗin.
Kaɗan kenan daga bakin shaidun gani da ido da al'amarin ya faru a gabansu a daidai wannan shatale-tale, wato jikin katangar Kano Club, inda a nan take aka tabbatar da mutuwar ta ko motsi, wanda jami'an tsaro suka isa wurin tare da ɗauke ta da kuma shi kansa ɗan karotan da ya fita daga hayyacinsa tuna a wannan guri. Kamar yadda idon ku yake gane muku, jami'an tsaron kuma suka tafi da su zuwa Zone 1, daga nan ne kuma suka gudanar da ayyukansu tare da sake garzayawa da su zuwa asibitin Nasarawa Emergency. Daga nan ne likitoci suka tabbatar da cewar Allah ya yi mata cikawa. Shi ma ɗan karotar da ake zargin shi ya assasa wannan al'amari, a nan aka tabbatar da cewar baya cikin hayyacinsa, kuma aka shiga bashi agajin gaggawa a emergency. Matar mai suna Maryam Abdullahi wanda suke tare da ita akan mashin ɗin mai suna Anas Muhammad ya bayyana cewar suna tafa ne sun dawo daga gidan biki da nufin zai kai ta gida, domin kuwa ita ce bazawarar da yake shirye-shiryen zai aura nan ba da jimawa ba. Yanzu kuma wannan ta kasance a gare su. Ya tabbatar mana shi ma da yanda al'amarin ya faru, amma dai ku biyo mu a labari na gaba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.